Muna akan magana ta tuba. Akwai har yanzu cikin wannan babi da muke na cikin dai Riyadu Salihina, wani hadithi ina ganin tsallake shi mun kai, wa an Zirr bin Abi Hubaysh radiyallahu anhu, daga Zirr dan Abi Hubaysh, Allah ya kara masa dace, ka ya ce ataitu Safwan bin Asalin, na zo wajen Safwan dan Asalin radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Da na zo wajen shi, faqala ma ja'a bika ya Zirr, me ya zo da kai wajena ya kai Zirr? Faƙul ibtigha'ul ilmi, wato a ja'a bi ilayka ibtigha'ul ilmi, neman ilimi ne ya zo da ni gurinka. Wannan ya nuna ashe magabata tabi'anmu kullum suna liƙe ne gidajen wa?
Malamai.
Sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim da suka yi karatu. Kamar wadda sahabbai ma za ka ga matasan sahabbai sun manne ma manya, suna yawan binciken su, musamman in mutum ya dubi abin da ke cikin Sahih Bukhari na kisar Abdullahi bin Abbas da Hurr bin Qaisin. Sun zauna suna tattaunawa wata rana akan matsalar wani Musa ne annabi Allah ya ambata cewa ya haɗu da wannan annabi Khadir ko?
Na'am.
Hurr bin Qais ya ce, Abdullahi bin Abbas ya ce Musan bani Isra'ila ne, wato Musan Fir'auna, Musan da aka aika mai Fir'auna. Wa qala al-Hurr, shi kuma Hurr ya ce la, innama huwa Musan akharu, wani Musa ne na daban, ba wancan Musa ba ne. Kenan Musa yan suna da yawa, don haka ba wancan Musa ne da Abdullahi bin Abbas ya yi magana ba. Suna nan suna tattaunawa, kawo dalili, to ai abin da ke nuna maka shine saboda kaza, to ai abin da ke nuna maka ba shi ba ne shine kaza, ai abin da ke sa kawai suna cikin. Al-Imam al-Bukhari na gargado hadisi ya ce fa marra bihuma Ubay ibn Ka'b. Sai Ubay ibn Ka'b ya shuɗe kusa gare su, wato ya biyo ya same su suna wannan. Fada'a Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya kira shi. Fa qala, ya ce tamaraitu ana, ni ɗin nan mun danyi wato musanyar ra'ayi, wa sahibi hadha, da abokina wannan, fi sahibi Musa, game da abokin tafiyar Musa, allazi sa'ala Musa sabila, wanda annabi Musa har ya roƙi Allah ya tambaye shi a faɗa mishi hanyar da zai bi ila luqayyihi, zuwa haɗuwa da shi. Kai kuma kana cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dattijawa kenan gare mu. Shin ko ka ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na ambata sha'anin shi? Qala na'am, ya ce eh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce qama Musa khatiban fi bani Isra'ila, wata rana annabi Musa ya tashi alhali yana khutba cikin bani Isra'ila. Fasu'ila an a'lami ahli al-ardi, sai aka yi mashi tambaya wane ne yafi kowa karatu, wa yafi kowa sani cikin mutanen da ya sani a fuskar bayan ƙasa. Shine faqala Musa ana, sai Musa ya ce ni.
Shi annabi Musa ke.
Annabi Musa sai ya ce ni. Fa'atabahu Allah subhanahu wa ta'ala iz lam yurd al-ilma ilayhi, sai Allah ya zarge shi saboda bai mai da ilimin gare shi ba. Musa abin da yake gani tun da shi aka aiko kuma shine kalimullah, ai shine kowa karatu cikin mutane kenan. Amma yana daga cikin ladabi da ake so mutum ya dan sauka ƙasa. Sai ya ce ni, sai Allah ya zarge shi akan haka. Ya kamata ya ce Allahu a'lam, Allah shi ya kowa sani. Sannan ya ce amma kuma ni Allah ya aiko, ai ba to shine sai Allah subhanahu wata'ala ya zarge shi. Fa qala ta'ala lahu bala, Allah ya ce akwai mana, inna lana abdan, muna da wani bawan da huwa a'lamu minka, ya fi ka karatu. To da yake kullun su magabata game da neman ilimi, idan ka ga sun tsaya, wannan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce tun daga farkon Bakara har zuwa ƙarshe ba wata aya da ta sauka face ya san lokacin da ta sauka, ya san inda ta sauka, ya san ko akan mai ta sauka, ya san ma'anarta. Ya ce kai ni fa yanzu da na san akwai wani wanda ya fi ni sanin Alkur'ani, da na tashi na je na yi karatu gare shi. Wato su kullum magabata ƙoƙarin su ji ina ne aka ce ga wani wanda ya fi su. Da zarar an ce ga wani wanda ya fi su, to take ba ɓata lokaci. To rayuwa mai ake yi da ita in bancin neman ilimi?
Sosai kuwa.
Wucewa kawai za su yi, ba duniya ce gaba ba, kawai ya za a yi a san Allah subhanahu wa ta'ala, a san abin da Allah ke so, a san abin da ba ya so a nisanta, ya za a yi a samu wasu romoyi da ake son a samu wani alkhairi ƙarƙashin su in an sha. Haka magabata suke, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa tsine musu da zagin su, ga ka cikin miyagun mutane, kai ma mugu, Ka ce za ka zagi tabi'ai ma, balle sahabbai. Allah ya sauƙaƙa. Duk da yake abin ya zama addinin mutane yanzu, amma kuma ba masu hankali ba, don tun mai hankali ko abokin baban shi ai bai iya zagi.
Sosai kuwa, malam.
To balle wanda aka ce abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har annabi ya wuce ya bashi yana son shi, kai ka sani annabi ya yarda da shi har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne suka yi mishi janaza suka rufe shi, su suka yi mishi sallah, su suka je wajen yaƙi tare da shi, su ne yake gani da idanun shi, ya shaide su, ranar alkiyama yana shaida su. Su ne wanda har ya ɗebe wasu daga cikinsu muhimmai da dama, ya ce 'yan aljanna ne, kusan mutum 10, wanda wasu duk sun ɗauka ma wasu ba mutanen kirkin ba ne, kuma da haka suke yawatawa su zagi sahabi, su zagi wanda suke so, su ci mutuncin shi, su yi hoton shi ko da siga wannan, su yi abin da suke so. Amma su in ka taɓa malamin sai ka suna ta zagi kuma. Kuma malamin nasu ɗan duniya ne, ɗan ta'adda, ba ruwansu. Allah ya taimake su, suna cikin mutanen da, wato mutanen da musulunci bai dama ba. Don in musulunci ya dame ka, ai yadda suke damuwa da malamin su, sai ka yi damuwa da sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da dubun malamin su.
Sosai kuwa.
To in ma sun same ka, ka san kimar sahabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har yana yiwa su zo su zagi wa? Su zagi sahabin annabi gaban ka, kai kuma baka iya zagin malamin su dan zamanin ku wanda ka fi shi mutunci, ka san shi.
Allah ya sauke.
Wanda mata na iya zuwa wajen shi guda 100 duk ya tarbe su. Ya yarda da abin hanya da mata ai abin da ake so. Sai yanzu kai baka iya zagin malamin su, amma suna iya zagin ka, su zagi mata annabi sallallahu alaihi wasallam, uwarka, mahaifiyarka, matar babanka, wadda ta rene ka, wadda ana ce mata uwan muminai.